Tsira da aminci sabbata gare ke cewa yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Yana wayan gari kowane joint a jikin mutum ana so ya yi aikin alheri. Duk idan muka waye gari, dukkan wata gaba a jikinmu, gari na wayewa, shine adadin gaban jikinka, shine adadin bashin ayyuka na alheri da Allah yake so kai a wunin. Amma banda aikin farilla, in azumin Ramadan ne baya ciki, salloli guda biyar ba sa ciki, aikin haji baya ciki. Kana wayan gari, to shine adadin gabbanka, Allah yana bin ka bashin ayyukan alkhairi adadin waɗannan gabbai naka. Shine yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaqa. Kowa yana wayan gari akan kowace gaba a jikinsa Allah ta'ala yana bin sa bashin aikin alheri a wannan wunin. Sai Annabi tsira da aminci sabbata gare shi ya dan bamu guidance, shiriya, sai ce fa kullu tasbihatin sadaqa. Duk inda kace subhanallah, to ka yanta gaba ɗaya daga cikin bashin da ake binka. In ka ƙara subhanallah, to sai a ce yanzu ya biya gaba biyu. In ka ƙara subhanallah, ya biya gaba nawa? Uku. Sai ce wa kullu tahmidatin sadaqa. Duk inda kai wa Allah godiya ma sadaka ne. Ko abinci ka cika ƙoshi sai kai alhamdulillah yadda ake yi, to shi ma ya zama mai sadaka. Yace wa kullu tahlilatin sadaqa. Duk inda kai hailala, la ilaha illallah, a nan ma ka yanta gaba ɗaya a cikin sadakokin da ake buƙata kai na adadin ayyukan alkhairi, adadin gabanka, dukkan hailala ɗaya da kai ka biya. Sannan wa kullu takbiratin sadaqa. Duk inda ka ce Allahu akbar, a nan ma ka yi me? Ka yi sadaka ɗaya na yanta gabarka guda ɗaya. A cikin wani hadisi Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce adadin gaban jikin ɗan adam guda 360 ne. Wato joints ɗin, Annabi ya ce guda 360 kowa yake da shi, in dai mutum yana da cikakkiyar halitta, ba an haife shi da wata tawaya ba, akwai joints ɗaya ɗaya a jikinsa guda 360. So shine na'am 360. To shine ake so kenan adadin ayyukanka na alheri a kowane wuni da za ka yi na sadaka banda ayyukan farilla kada ya gaza guda 360. To idan kirgen zai baka wahala ko ayyukan nan sun maka yawa da ba za ma ka samu daman yin wannan ba, sai Annabi tsira da aminci su tabbata gare shi wa yujzi'u min zalika raka'ataini yarka'uhuma min ad-duha. Annabi ya ce duk wannan sadakoki da ake so kai adadin gaban ka 360, idan kai sallan walaha raka'a biyu da hantsi, to ko baka samu ƙara wasu ayyuka ba, wannan ya maye maka gurbin 360 da ake bin ka bashi. Wannan raka'a biyu tollin tol kana yi, to ko baka samu ƙara wasu ayyuka ba, to shikenan, wancan dai sadakar da ake so kai adadin gaban ka ka riga ka gama biya. Duk wani abin da ka ƙara na nafila a wunin, to wannan ribar kafa ne shi. Amma asali wannan sallan walhafiyan halda ce in ka yi ta da hantsi, to ka biya bashin sadaka da ake buƙata gare ka adadin yawan gabanka, wanda kuma hadisi ya tabbata 360 ne. A nan wurin akwai falala ga wannan sallah ko babu? Ai falalar ma babba ce. To makaddara kana tashi da hantsi ƙarfe 7:30, 8 da yan kai zaka fita wajen sana'arka ko wajen kasuwarka ko wajen aikinka, kawai ka yi nafila raka biyu, ko kuma ka yi sammako kana can, idan lokaci yayi sai ka ja butar ka je ban ɗaki kai alwala, in kana da shi ma ka huta, sai ka ko minti nawa ne raka'a biyun gaba ɗayanta? Duk dai bai wuce minti 3 zuwa 5 ba. A tashi a yi sallah minti 3 zuwa 5. Yawa, in ma kuma ka iya gudu a ciki, wanda suke da gudu a minti 2 ma suna iya yin ta, amma dai a ɗan rage gudu ɗin, a ɗan rage gudu ɗin, kada a fisga da yawa ko. Eh, wannan shine shawari na insha Allah ta'ala, a rage gudu ɗin. To in kai sallan walaha raka'a biyu, wannan yusbihu ala kulli sulama min ahadikum sadaka. Kowane ɗaya yana wayan gari akan kowace gaba ko kowane ƙashi na jikinsa akwai sadaka da ake bin bashi, to kana yin sallan ka biya bashin. Da Allah wannan ba shortcut ba ne wannan? Ai mai girma ne ma. Kawai kana yin raka'a biyun shikenan ka huta. Duk inda kai hailala, tasbihi da sauransu, duk wannan riba kake ci kawai. Mafhum? Tayyib.